Mai sauraro, Assalamu alaikum. Gab da zai shiga motar tashi ya hango su su uku. Matasan 'yan mata ne wanda za su doshi shekara 16 shida riƙe da wata a tsakiyarsu tana ɗingisawa. Sai da suka matso sosai ya kula da jini da ke ɗiga a ƙafarta. Cikin tashin hankali ya kira su suka yi wajensa. Benci ya sanya aka ɗauko suka ɗora ta akai. Duk sun ruɗe suna tambayar me ta taka, suka ce kwalba ce. Hankalin shi tashe tsugunna da kanshi sanda suke yunƙurin aje masa kujera ya dakatar da su. Cikin ruɗewa yake yunƙurin kama kafar ya duba inda ta shiga ɗin. Sharaf ya ji an riƙe ƙafa, Sumayya ce kusa da shi ta tsuguna ba tare da ta dube shi ba, yayin da shi kuma ya bi ta da kallo yana janye nashi hannun. Haka nan kawai ta ji wani abu ya soke ta sanda ya tsugunna gaban ta yana ƙoƙarin kama kafar, bata san ta kai wajen ba. Daga kafar ta ta hasko mishi wajen tana duban yar budurwar. "Kina budurwa, me ya kai ki yawo ba takalmi har ki taka kwalba haka?" Ta tambaye ta. "Takalmin nake duba inda na ajiye shi, ban kula ba ashe kwalbar na gaba sai na taka." Kai ya ɗaga ya ba su umarnin shiga clinic, ya gaya musu inda za su ɗauko abin da za su ɗauko masa. Cikin sakanni suka dawo. Ya ɗauki wani ɗan ƙarfe da zai zaƙulo kwalbar ya tunkari ƙafar. Da sauri ta sanya hannu za ta karɓa, sai ya sakar mata yana duban ta cikin mamaki. Shi ya dinga nuna mata yadda za ta yi har ta gama ta mata dressing. Tana cire safar hannun nata bayan ta gama, ƙasa ƙasa yake duban ta. Yana mamakin yadda ta yi aikin perfectly. Ta yi kicin kicin da fuska, bai san me yasa ta hana shi yin aikin ba. Suna zaune cikin mota, murmushi ya subuce masa sanda wani tunani ya faɗo masa. Kai ya kaɗa yana cije leɓensa na ƙasa. Ya miƙa hannun shi ya damƙo nata hannun da ke ajiye saman cinyarta. Waiwayowa ce tana duban shi, ido ɗaya ya kashe mata, murya can ƙasa wanda sai ka mugun kasa kunne zaka iya jiyo me yake cewa. "Kada ki yarda ki soma kishi na tun yanzu." Fuska a haɗe ya faɗa, cikin mamaki take duban shi, sai ta samu kanta da taɓe baki. "Na meye zan yi kishin ka?" "Saboda na lura kin faɗa tarkon suna, ko kina jayayya?" Mamaki ya sake kama ta. Yaushe hakan ta faru da zai faɗa haka? Cikin dakiya ta ce, "Ƙwarai kuwa." Da ƙarfi ya janyo ta ta sake matsowa kusa da shi. Idanuwansu cikin na juna yana duban ta kamar zai cinye ta ɗanya. Daga idanuwanta zuwa jajayen leɓenta da suka sha jan baki. Ji yake kamar ya cinye su. "Me yasa kika hana ni taɓa ƙafarta?" "Wa kenan?" Ta tambaya cikin dakiya, duk da yadda take son janye idanunta saboda yadda kallon ke aika sako har cikin kwakwalwarta. Murmushin gefen baki ya saki, he love her style har cikin zuciyar shi, hakan ke burge shi. "Kin kware wajen pretending, Ya sake faɗa yana jifanta da wani salon kallo. So take ta janye idanunta amma ta kasa, har sai da ya samu nasarar jefa kasala da mutuwar jiki tattare da ita. "Idan haka ne, kada ki sake hana ni aiki na ko ma akan waye," ya faɗi yana sakinta. "Dama ba hana ka ne ba, taimakon ka kawai ne," ta amsa tana gyara zamanta. "Really? This is the beginning of love. Taimako da tausayi. Alright," ya faɗi yana ɗaga ƙafafunsa kafaɗinsa cikin I don't care manner. Shiru ta yi, maganar sana mata kai kawo. Ba ta son ya sake kashe ta da wannan mayin idanun nashi. Hakan ya sanya ba ta yi musu da shi ba. Karo na biyu ta sake shigowa garin Abuja a matsayinta na matar Al-Mustapha, suruka ga Baba Prof, sai ta tsinci kanta cikin tsantsar kunya da nauyin ahalin gidan. Sanda suka isa, alamu na nuna gidan ya soma karɓar baƙi kamar yadda hakan ya zama al'adar gidan duk yayin da wani sha'ani ya tashi. Kai tsaye ɓangaren Ummi ta nufa, sai dai ya sanya hannun shi ya riƙe ta ya sauya akalarta zuwa nasu ɓangaren. "Me kika yi min da zaki nufi wani gun? Idan na kammala duk abin da zan yi kina iya zuwa, but not now." Shiru ta masa tana jin yadda idanuwa suka yi yawa a kansu. Akwai 'yan mata zaune harabar gidan suna shekar iskar almuru wadda ke busowa kasancewar an kusa sallar magariba. Hakanan garin yana ɗan haɗe da hadari mai ba da iska. Sai yanayin ya dinga haifar da wani yanayi cikin zuciyarta. Sai ta samu kanta da lafiya a jikinsa har suka shige ɓangaren su. Sai da suka ɓace wa idanuwansu sannan suka ɗauke kansu daga wajen. Ɗaya daga cikin 'yan matan ta doka hannunta saman tebur. Kan bala'i! Wai ha aka yi haka ne ta faru? Wace iriyar rashin sa'a gare mu da aka gaza samun ko ɗaya daga cikin mu ta shiga rayuwar man ɗin can. Rashin sa'a babba ma kuwa. Sai nake ganin fuskar yarinyar ma kamar na san ta fa. Dariya ɗayar ta saki. "Haba Sakina, baki ga yanayin ta ba? Lallai ba ma fa ƙasar nan ta tashi ba ita ma. Kin san man ɗin nan yadda yake da bala'in aji da ɗauke kai. Dukkanmu mun san ra'ayin shi da aƙidarsa, irin macen da yake buri, da alama kuma ya samu, don wallahi wannan ta ci uban su a komai da komai." Da sauri wadda da alama duka abin ya fi tsuma ta tace, "Yes, gaskiyanki Shuhuda. You know what? Ina ganin ma fa soyayyar da yake mata akwai bambanci. I never ever seen him rungume da Su'ad, but ku duba wannan fa, tana jikinsa, ɗan gararin idanun shi a wanke. Na tabbata ya gan mu, but ko a jikinsa. Kai, I love this man, wallahi na so a ce ni na samu wannan sa'ar. Dole Isha ta shiga wani hali, ta faɗa abin na tsumata. Ci gaba suka yi da tattaunawa, kowa na faɗin albarkacin bakinsa. ‘Yan mata ne kowacce ke ji da burin ƙasa da ji da kanta. Kowacce tana burin zamantowa suruka cikin gidan, wadda dukansu sun kwana da sanin cewa a gurinsu babbar sa'a ce ka zama wani ahali na jini cikin gidan. Ko yaya sha'ani yake na gidan ba sa wasa da shi. Mutane ne masu son buɗawa da kuma babbar harka. Idan kuma suka iso gidan suna samun dukkanin yadda suke so, duk da kowaccensu mahaifinta ba baya ba ne shi ma. Sai dai Hausawa sun ce baba ma da babansa, kafin wani kafi wani, wani ya fi ka. Haka Allah ya ƙaddari rayuwarmu, yadda da hakan kaɗai shi zai sama ma rayuwa mai cike da wadatar zuci da kuma cikakkiyar godiya ga Allah bisa dukkan wani bigire da ya azaka. Allah ka sa mu dace, ka ba mu wadatar zuci wadda ita ce babbar wadata, ita ce babban arzikin duniya. Sannan a hankali suke takowa zuwa ɓangaren Ummi, jifa-jifa suna wuce mutane da suka yi sammakon zuwa bikin tun farkon satin. Sanye take da abaya baƙa mai zubin ɗinkin bubba, ta yane kanta da mayafin rigar. Yanayin da yake yayin da yake sanye da ƙananun kaya, t-shirt da trouser baki ɗaya shi ma baƙaƙe. Zo ka ga wani kyau da suka yi, musamman da yake riƙe da hannunta, saboda yadda ya lura akwai yawaitar 'yan sanya idanu. Takan ji wani nauyi duk sanda ta tuna da yadda ya ritsa ta awa ɗaya da suka shuɗe a toilet, ɗaure da tawul yana tana shirin yin wanka. Yana jaddada mata wajibcin yin wankan su tare, fuska ɗaure, sai dai baki ɗaya yanayin da ya ganta ya sakar masa da jiki, ya zuba masa kasala da wani irin feelings a jiki. Yayin da ta yayi wani tawul ɗin ta rufe kanta, hakan ya tunzura shi ya dinga takowa inda take har ya ƙure ta a bango. "Yau zaki san kin yi kuskure, me kike ɓoye min?" Ya ambata yana ɗauke tawul ɗin daga kanta. Gashin ta ya bazu zuwa kafaɗarta, abin da ke sake burge shi da tafiya da shi kenan. Baya ta sake ja tana ƙoƙarin ɓoyewa cikin jacuzzi. Cikin sa'a ya samu nasarar danƙo ta, idanunta suka fito ganin yana niyyar sanya ta cikin bathtub. Tsoron dama yake son gani cikin idanunta, wani abu daban take koma masa mai kyau. Bai bari ba kuwa sai da ya sanya ta sannan ya soma rage kayan jikinsa. "Sai ki jira na gama nawa wankan sannan ki naki, tunda baki son mu yi tare. Sannan kuma cikin toilet ɗina kike ba naki ba." "Amma ka bari na fita, idan ka gama na dawo." "It's too late," ya faɗa ko a jikinsa yana tuɓewa shi ma. Idanunta ta runtse sanda yake ƙoƙarin cire boxer ɗin shi, wanda shi kaɗai ya rage a jikinsa. Sai kyarma take, bata taɓa ganin jiki mai lulluɓe da siffar ƙarfi haka muraran a gabanta ba. Gargasar jikinsa kawai a bar kallo ce, karan farko da ta soma ganinsa a hakan. Ko a jikinsa ya kammala wankansa tas sannan ya naɗe jikinsa da towel ya fice. Dawowa ce daga duniyar da ta tafi sanda ta ji yana matsa hannunta. A tuni sun iso ƙofar falon Ummi, ita yake jira ta cire takalmanta. A nutse ta zare su sannan suka sanya kai ciki. Shi yayi sallama yayin da suka jiyo muryar Ummi tana amsawa. Kunya da nauyi suka cika Sumayya, kamar ta koma bayan shi ta ɓoye haka ta dinga ji. Tana ƙoƙarin zame hannunta da ke cikin nashi amma ya ƙi bata dama, sai ma raɗa da ya so mai mata. "I want to show them I care with amanar da suka bani. Na san haka ne, so ya kamata su ma su gani, sai su yi alƙalancin waye ya kasa kula da tashi amanar ko." Sun ne kai ta ganin idanun Ummi na kansu, fuskar ta ɗauke da murmushi da kuma mamaki, don da ta ji yara na faɗin zuwan nashi bata yarda ba, don an riga da an saba. Yawanci sai ana yi gobe ɗaurin aure yake zuwa, wani lokacin ma sai ran ɗaurin auren awa ɗaya kafin a ɗaura ko minti 30, musamman idan na yaran ƴan uwa ne, su ma sai na kusa saboda tsabar busy. Amma yau sai gashi kwanaki 6 saura a ɗaura auren. Wannan wani irin gagarumin canji ne haka ke tunkarar rayuwar yaron nata. Bata gushe ba tana musu barka da isowa, fuskar ta tamkar gonar auduga, yayin da Isha da ke gefe bata ɗaga kai ba, tana da danne waya har sai da ta ji muryar shi. Karf idanunta suka faɗa kansu, zumbur ta miƙe tsaye tana rarraba idanu. Kada dai a ce ta fara samun matsalar idanuwa, wannan yarinyar ya aura. Ko daga bacci ta tashi, duk sauyawar da ta ji ta samu da samun cikakken hutu da ke kwance a jikinta ba za ta manta ta ba. Haka kawai yarinyar ta tsare mata a rai. "Mutanen UAE," haka Ummin ke faɗa, wanda wannan kawai ya ishe ta amsa. Sai ta girgiza kai ta shige ɗakin da ta sauka da gudu. Sai a sannan hankalin Ummin ya kai kai. Takun gudun ta ja hankalin Almustafa da ya kai Sumayya har gaban Ummi. Kunyarta ta sake burge shi karo na biyu, musamman sanda ta zame daga saman kujera zuwa ƙasa gaban Ummin, abin da bai taɓa gani kenan ba daga wajen Su'ad. Yana zama kujerar da ke daura da Ummin ya ce, "Waccar fa sun zo za su fara haukar nasu kenan ko? Kai kuma ka zo za ka fara kenan ba?" "A'a Ummi, ni ban da case da kowa, just su kiyaye rules ɗin da nake sawa zuwan su gidan nan."
Allah fa ya kawo mu, Amiran Umman Khalifa ya fama da wannan, ta faɗa tana duban Sumayya, alamun ƙarfi tana ga mai ƙiba. Daga yanayin fuskar Almustapha kawai ya isa ya sanar mata akwai gagarumin sauyi da ya fara nasar rayuwarsa. Yanayinsa baki ɗaya akwai sauyi, ko da shi ɗin bai san ko ya lura da hakan ba. Kunya ta sake kama ta, ta yi ƙas da kai tana gaida ta, ta amsa cike da kulawa da farin ciki. Shi ma tashi gaisuwar ya ɗora, ta amsa cikin jin daɗi tana tambayar su ya suka baro Dubai, sai kuma ga kucin yau, ta tambaya cikin mamaki. Satar kallonta yayi wanda Ummin ta kula da haka. Eh Ummi, akwai wani aiki da nake son yi, shi yasa shi ya taso ni dole, tunda na ga yayi daidai da date ɗin ɗaurin auren. Ta fahimci salon magana ce kawai da ƙwatar kai, tunda da aiki ne da tuni ya shaidawa baba, amma ko baban bai san da zuwan shi ba. Kuma me tana maraba kuma tana fatan alkhairi da samun wannan kyakkyawan canji, sai ta saki murmushi. Masha Allah, ta faɗa tana mai da dubanta ga Sumayya. Me za ku ci? Ko za ki shiga kicin ki sama muku ko snacks ne? Yau duka ma'aikatan na can baya suna aikace-aikace su ma. I'm okay Ummi, Almustapha ya faɗi, farin ciki ya mamaye ta. Ta tabbata tun da ya faɗa hakan hakan ne, sai ta waiwaya ta dubi Sumayya. To ke fa Amira? Ni ma Ummi na ƙarya take, ba abin da na ga ta ci tun da muka taho. Almustapha ya katse ta yana tsare ta da ido. Murmushi ya suɓuce wa Ummi, Salam da bata taɓa gani wajen Almustapha ba yau sai gashi da shi. Maza ki shiga ki samu wani abu ki ci. Halan shi kin sama masa wani abin ya ci, ke biki ci komai ba ko? Cikin kunya tana murmushi ta miƙe kanta a ƙasa ta yi kicin ɗin. Yayin da ya bi ta da kallo yana yaba wa salon kunyarta, yanayin yadda take ganin girma da darajar mahaifinsa, tunanin yadda cikin ƙanƙanin lokaci kan ya gama shiryawa ta haɗa mishi wani haɗaɗɗen potato salad ya faɗo masa. Ya jima bai ci haɗin salad da ya masa daɗi irin wannan ba. Murmushi ya ɗan ƙwace masa, yanayin takunta na burge shi. Ya ɗauke kai sanda ta kai ga shigewa kicin ɗin, sai suka haɗa ido da Ummi. Shi ya kasa da kai kunya na lulluɓe shi, ita kuma ta ɗauke kai tana sakin murmushin tsantsar farin ciki. Wasu ke waye da cewa, Ummi, ya Adam bai ƙaraso ba ne? Ka faɗa haka mana, tunda wannan ka riga shi wannan karan ka riga shi zuwa. Ina zaton sai wajen Laraba zai ƙaraso, amma dai Ni'ima ya haɗo ta da yaran sun yo gaba. Ɗazun da safe suka sauka, shi da Fahariya sai ran Laraba. Kai ya gyaɗa cikin gamsuwa. Kun je kun gaida maman ne? A'a. To bari ta fito sai ku je ku gaisa. Da alama ita ma bata san da zuwan naka ba. Baban ku kan baya gari. Ya tafi Jigawa ta'aziyyar wani abokinsu da ya rasu, amma gobe ma za ya dawo, ta faɗi tana ɗaga wayarta da ke ringin wanda Amira ce ke kiranta. Bayan sun gaisa take shaida mata zuwan Sumayya, ihu ta saki har Almustapha da ke zaune yana jiyo ta. Hararar wayar da ke kaman Amira na wajen, magiya ta dinga kan Ummi ta bata Sumayyan ta kira wayanta a kashe. Daidai sanda Sumayyan ke fitowa daga kicin ɗin, Ummi ta miƙa mata wayar. A ladabce ta amsa ta koma gefe tana fidda murmushi. Addu'a kawai take kada Amiran ta ɓaro zance ta bata kunya. Ayi kuwa zuba ta hauyi, amma Namsi kin ci amanar ƙauna da biki gayan har kin iso Abuja ba. Halon soyayya ta fara zaƙira, kin so mancewa da kowa sai wannan muskilin mijin naki. Ina fatan kina ba da wuta wajen sukurkuta mana shi maga ta tsiya. Tab, ai wallahi jibi ni ma zan taho Allah. Ina fata kin samo mana tsarabin bebi. Wallahi har so nake na ga bebin ku kyau ta ko ina, wa zai ɗauko uwa ko uba? Wa ya gaya manya da bebi? Gaba ɗaya kunya ta cika Sumayya. Yadda Almustapha kaɗai ya kafe ta da ido ta san yana jin komai Amiran ke faɗa, ta san shi sarai da kaifin ji. Yunƙurin datse kiran take sai ya miƙa mata hannu. A hankali ta tako ta miƙa masa wayar, ya kara a kunnensa sanda Amiran ke cewa, wayyo soyayya za mu sha kallo gidan ku mara kunya fitsararriya. Idan na ga kafar ki gidan nan jibi sai na karya ta na zubar. Idan kin musa kuma bismillah. Ya datse kiran. Daga ɓangaren Amira sai ta kwaɓe fuska za ta sanya kuka, sai Fulla da ke zaune gefen ta ya dinga tiƙa dariya har da ƙwarewa da lemon da yake sha. Haushi ya sanya ta ɗaukan fulo ta dinga maka mishi, shi ko yana faɗin maganin akukuturu mai shegen zance kenan. Tun ɗazun nake kwaɓar ki yi a hankali, me bi suna tare amma kika ƙi ji. Tunda ko ya ya faɗa haka ke da zuwa gida sai ana gobe ɗaurin aure. Kuka kuwa ta sanya tana buga ƙafa. Wallahi wallahi ban yarda ba, dan kawai kaji ya Almustapha ya faɗa ko. Sai ta saki filan ta wuce bedroom alamun ta ji haushi. Ya miƙe da sauri ya bi ta domin ya lallashi. Ɓoye dariya Ummin ta shiga yi tana basarwa don ita ma ta ji wani abin. Sauka yayi daga ɓangaren kiran ya shiga wajen adana lambobi. Da ɗaya ɗaya da ɗaya ɗaya ya dinga bi har ya iso wajen lambar da ya tabbatar ta ce saboda ga hoton ta nan saman lambar. Ya ɗauki wayar shi ya kwashe lambobin ya adana a tashi wayar. Ganin yadda kunya ta rufe Sumayyan ya sa ta ce, ku je ku gaida mama. Daga nan ku wuce sashen ku sai da safe ma haɗu. To, ya faɗa yana sauƙi ƙafar shi wanda ya ɗora ɗaya kan ɗaya. Ya miƙe ya isa gefen Ummin ya ajiye mata wayarta.
Sai da safe Ummi, suka faɗa baki waje faɗa sai da ya waiwayo ya dube ta. Ɗauke kanta ta yi, Ummin ta amsa, sai da safe, Allah ya ba mu alkhairi. Kusan ɓangaren Anti Mama wannan karan ya fi jama'a, hakan baya rasa nasaba da kasancewar ita ke da bikin wannan karan. Auren yara biyu dukka maza da Allah ya bata. Baki ta kama ita ma, Almustafa tun yanzu? Murmushi kawai ya saki yana fatan kada ta sake cewa wani abu saboda 'yan matan da ke falon. Bai ko zauna ba, hannun shi zube a aljihun wandon shi ya soma gaida ta. Ta amsa cikin farin ciki ita ma. Dan ta tabbata lallai hasashen baban ya soma zama gaskiya. Tun daga Mustapha ya waiwayi gida ana ɗaurin auren ƙannen shi saura kwana 6, Sumayya kam tuni tana wajen Humaida wadda suka yi farin cikin ganin juna. Ya waiwaya bayan sun gaisa, ganin ta wajen su ya sanya ya basir ya juya ya fice. Cikin sakewa suka gaisa da anti Mama tana ɗan tsokanar Sumayyan kafin ta miƙe ta fice ta ba su wuri. Ta sake sosai cikin su Humaidan aka dinga hira. Abinka da mata gwanayen gulma, kusan kowa kallon Sumayyan yake, kowa da irin gulmar da ke cin ransa, yayin da da dama daga cikin su ke jin dama su ne Sumayyar. Akalla sai gashi sun kwashe wajen awa 1 suna shan hirar su, don Humaida har kiran Amira ta ta saka handsfree aka ɗan taɓa da ita, hakan ya sake tsokalo ta ji kamar ta tsuntsuwa ta taho. Tunda ya shigo ya je duba ake duba agogo yana kasa kunne, amma ya ji shiru har ya kammala shirin kwanciya cikin wasu haɗaɗɗun pyjamas masu shegen kyau da suka haska shi. Yana son ya daure ya basar, amma sai zuciyarsa ta gaza. A hankali ya sauko ya soma takawa ya sauko ƙasan benen. Ya buɗe ɗakunan baccinta, bai ga alamun ta shigo ba. Ya koma sama ya buɗe ɗakin baccinta da ke sama, nan ma babu alamun an shiga. Ɗakin shi ya koma ya zauna gefen gado yana son sanin me ke sanya shi damuwa haka da lamuranta. Laluba lambarta da ke cikin wayarsa wadda ya yi saving ɗazu ya yi, sannan ya shiga ɓangaren aikawa da saƙonni ya tura mata gajeren text, "Come back." Suna tsaka da hirar su saƙon ya shigo, sai abin ya ɗaure mata kai kasancewar ba ta da lambar sa. Daga bisani ta ajiye wayar tana zaton ɓatan kai saƙon yayi, ba wayar ta zai shigo ba. Minti 10 suka shuɗe shiru, ya sake lalubo lambar ya kira, bugu kusan uku sannan ta ɗaga ta kara a kunnenta, yana iya jiyo hayaniyar su ta cikin wayar. Haka kawai ta sha jinin jikinta duk da bata san namba ɗin ba. "Assalamu alaikum," ta furta a natse, har cikin zuciyarsa sallamar ta ratsa shi. Cikin zuciyarsa ya amsa a fili kuma ya ce, "Ban ce ki dawo gida ba?" Ta fahimci muryar sarai amma sai ta ce, "Waye ke magana?" "Ok, baki gane ba kenan." "Eh," ta faɗa tana sani. "Well," ya bata amsa shi ma yana katse wayar. Sai ta ajiye wayar tana ƙoƙarin saukowa, yana ƙoƙarin saukowa daga saman gadon. Anti Mama ce ta sauko daga sama tana duban Sumayya. "La la la, Amiran Umman Khalifa, me kike har yanzu biki wuce gida ba? Ya zaki baro shi shi kaɗai? Wa ya gaya miki ana wannan sakacin? Tashi ki wuce tun bai biyo sawun ki ba wallahi," ta faɗi don ta san halin Mustapha sarai. Murmushi ta saki yayin da su Humaida suka sanya dariya. Humaida ta ce, "Allah sarki, mu da yake warin takalmi muke mu kwana muna hira ma ko anti, yowa ma ya damu da ku," ta faɗa tana juyawa sama tare da yi wa Sumayya sallama. Duk dariyarsu ta katse baki ɗaya, kowa ya kama kanshi. Hakan ya sanya ta ɗagowa sai ta gan shi tsaye cikin kayan bacci. Takowa ya dinga yi a nutse har inda take sandara a tsaye, ya sa hannu ya zare wayarta da ke hannunta ya ɗauke cak. Baki ɗaya 'yan matan suka yi mutuwar zaune na wucin gadi har ita Sumayya ko a jikinsa ya juya ɗauke da ita ya fice daga falon. Kallon kallo aka soma yi tsakaninsu, Humaida ce ta soma tuntsirewa da dariya, abin ya matuƙar burge ta kamar a fina-finan Indiya. To wallahi tun da gayi ɗin nan ya soma haka mu rufa wa kanmu asiri mu dinga kora masa matarsa da wuri. Idan ba haka ba wata ran sai mun ga abin da idanuwanmu ba za su iya ɗauka ba. Wai shi ɗan eya ba, in ji wata daga cikinsu wadda a zahiran gaskiya hassada take ci cikin zuciyarta, don ita ma ta so a ce ta zama ɗaya daga cikin matan shi. Ba wani ɗan eya wallahi. Har ga Allah abin da ya sanya nake son auren irin mazan nan. Nuna so babu limit ko a gaban waye wallahi. Wani muskilin namijin bai iya nuna miki ƙauna ba, idanun shi ba sa gani balle su ji kunyar kowa. Dariya suka sanya suka ci gaba tattaunawa, kowa na faɗar albarkacin bakinsa. Bai jire ta ba sai da ya saita mata hanyar matattakala ya harɗe hannun shi yana mata nuni da idanu kan ta hau. Babu musu ta haura saman kujerar. Babu musu ta haura saman kunyar abin da ya mata cikin jama'a na kama ta har cikin ɗakin shi. Ƙofa ya maida ya kulle ya waiwayo cikin shammata ya tura ta saman gada. Baki ɗaya ya danne ta ya ɗora mata nauyin shi. Fuskarsa kawai ya ɗago yana duban ta, idanun shi cikin nata suna musayar numfashi. Sosai ta gane kuranta, numfashin ta ya soma mata nauyi. Ƙirjina ka ɗaga ni. Eh, ai so nake na nuna miki bambancin don na lura kin soma raina ne saboda kin ga makwanci na. Me kike gaya wa Amira take rawan kafan zuwa ta same ki? Sannan me kike gaya waɗancan shashashan suke ɓaɓɓaka dariya kaman hauka sabon kamu? Na rai na rai tai da idanuwa.
Yatsansa ya ɗora saman labbansa yana faɗin, "Shh, ban san wani kuka. Idan kuwa kika sake kika yi, yau till down zan yi, sai an miki ruwan zafi." Cikin taushin murya a shagwaɓe da son ƙwatar kanta ta ce, "Allah babu komai, ka yarda da ni." Sosai ta masa kyau, shagwabar ta ta taɓa zuciyarsa ƙwarai. Murmushi na son ƙwace masa amma ya dake. Bai son ta gwada abin da Su'ad ta so ɗaukar ɗabi'ar yi, wato kwarzanta shi da yaban shi da faɗan ƙwarewar shi akan shimfiɗar su gurin ƙawayenta. Ran da kunnensa ya ji masa, Allah ya sa ranar ta soma, mutum biyu ta gayawa, ranar ta ga tashin hankalin da bata taɓa gani ba. Dan cewa yayi tunda ta gaya musu to ta sa a ranta sai ya aure su babu bashi. Har ciwo sai da su kama ta, babu shiri ta fatattake su, suka yi baran-baran, bata sake ganin su ba. Da ƙyar ta sha kan shi. Ta yaya zan yarda da ke? Saboda da gaske nake, ba abin da zan gaya musu. Na san fara min ne mace ta dinga faɗin sirrin mijinta. Allah ya la'anci mai aikata haka. Murmushin da bai so dole ya kubuce masa, sai ya samu kansa da sanya hannun shi kan hancinta yana jan hancin. Awo Allah, ashe ni ɗin mijinki ne. Kunya ta kama ta, ta rasa inda za ta tsoma ranta, sai kawai ta rintse idanuwanta. Kada fa ki tsammaci na haƙura, dole ki bani wani abu da zai sanya na haƙura. Idan ba haka ba Allah yau sai jikinki ya gaya miki, ya faɗa yana shan ƙamshi. Da sauri ta buɗe idanunta kamar za ta saka kuka. To ni me zan baka? Ban da abin da zan baka. Akwai, ya faɗa yana jifanta da wani kallo wanda shi kansa bai san yana mata shi ba. Sosai take amsar saƙon da yake aika mata, sai ta kasa janyewa daga kallon shi kamar masu kallon ƙuda. Nuni ya mata da bakin shi yana cewa, "Kiss me," shine kaɗai zai sanya na haƙura. Da sauri ta ɗago kanta da niyyar yi masa ɗin don ya barta. Nauyinsa da kunyarsa take ji, amma shi baya gani ne wai. Tana ɗora bakin nata ya haɗe su waje guda, ya shiga sarrafa shi yadda yake so. Ba shi ya barta ba, sai da ya tsotsi lips ɗinta son ran shi. Da gudu ta faɗa toilet, tana iya jiyo shi cikin rarraunan murya mai taushi yana cewa, "Be careful, ke da su yanzu akwai bambanci." Mamakinsa take, wai Almustapha ne haka? Dama haka yake? Ta maganar a zuciyarta tana tsaye a gaban madubi tana duban kanta. Murmushi ya ƙwace mata, wanka ta sake yi saboda kwanciya, sannan ta ɗaura alwala ta fito. Gaban durowa ta gan shi tsaye ya zuge jakar shi, jikinta ta shafe da turarurruka bayan ta shafa mai wanda ya ƙara fatar ta laushi. Ta taka a hankali ta isa inda abun sallah yake, ta shimfiɗa za ta yi shafa'i da wuturi. Har ta idar yana tsaye kamar mai nazari. Ƙaramin tsaki ya saki ya koma gefen gadon ya zauna. Ta ɗago kai tana son duban shi, wai me ke sauya shi haka ne? Ɗazu da za ta shiga toilet murmushi ne kwance saman fuskar shi, amma yanzu ba haka ba ne. Can ƙasa ta ji ya ce, "Gobe Adam zai zo, za mu wuce Jigawa wajen baba. I think sai wajen Alhamis za mu jawo tare da shi. Allah ya nuna mana," ta faɗa tana miƙewa. Ta fahimci kayan sawar shi yake son haɗawa ya kasa. Hakan ya sanya ta ƙarasa bakin cupboard ɗin ta soma zaƙulo kayan ɗaya bayan ɗaya. Sai ya bi ta da kallo, yana son ya ga damuwar tafiyar da zai yi ya bar ta ko ƙanƙani ne saman fuskar ta. Mutum ne shi mai son a kula da shi. Rashin hango hakan da bai yi ba sai ya sake dagula masa lissafi. San bai son zuwa Jigawar nan, sai dai umarnin baban babu abin da zai hana bin sa matuƙar hakan bai saɓa wa mahalicci ba. Wani tsakin ya sake ja yana jin duka lissafin shi ya dagule. Bai taɓa jin wata tafiya ta dame shi ba sai wannan ƴar ƙanƙanuwar tafiyar da bata kai matsayin komai ba irin tafiye-tafiyen da ya saba yi. Ya bar gida tsawon wata da watanni ba a gan shi ba, shi ma bai ga kowa nashi ba. Bar kayan, zan samu wasu a can. Zo nan, ya faɗa yana duban ta. Ta waiwayo sannan ta tako a hankali zuwa inda yake. Da idanu ya nuna mata hijabin jikinta, gaban ta ya faɗi. Bata tsammaci zai ce ta fidda shi ba, shi ya sanya ta gwado wata riga da Amira ta bata. Ta mance da ita baki ɗaya sai yau cikin kaya ta gano ta. Idanun shi akan ta yana tabbatar mata da cika umarninsa. Haka ta sanya hannu tana ji tana gani ta shirye ɗin. Subhanallah, ya faɗa da wani irin amo, hannun shi ya buɗe mata yana jingine da gadon. Sai ta ci gaba da takowa har inda yake, ta shige jikinsa ya rufe hannayensa yana shinshinar ƙamshinta. Ta jima a jikinsa yana abin da ran shi ke so, zuwa sannan ya so sakin layi. A kunnen ta ya raɗa mata, "Na so na barki to have some rest, but I will miss you gobe. Zan iya kasancewa da ke, kin amince?" Kanta ta ɗaga masa cikin kasala. "Thank you, thank you so much," ya faɗa cikin murya mai cike da shauƙi. Yanayin yadda ya tafi da ita ya tilasta mata bashi cikakken haɗin kai wanda hakan ya yi masa 100%. Tana jikinsa amma tunaninta yake. Wannan daren ya sake zamar masa na musamman, wani abu ya tsaye masa game da ita. Ji yake kamar ya nemi alfarma wajen baba ya bar shi a nan ko kuma ya ɗauke ta su tafi tare, sai dai babu damar hakan. Ya tabbata tun da baban ya nemi ganin su wani muhimmin abu za su yi a can. Yana tsaye yana shiryawa, ita ma tana tsaye kusa da shi tana miƙa masa duk abin da zai amfani da shi. Yau ɗin ma dai surukuta suke, ta ƙi kallon shi. Duk yadda ta so Morewa kallon nashi sakamakon shigar shadda da yau yayi, duk da cewa ba ɗinkin ta zarce bace, amma ta yi masifar yi masa kyau. Kwalliyar ta so ta tafi da ita don dai kawai ta maze, ga kuma kunyar da jiya ya bata. Har ya kammala shiryawa tsaf, ta miƙa masa kofin haɗaɗɗen kofi wanda ta daidaita masa zafinsa. Kofin na riƙe a hannun shi, tururinsa da ƙamshinsa na shiga masa hanci, yayin da dukkan idanunsa da tunaninsa suke kacokam a kanta. Ya lura sarai shigar ta yi mata, amma bai furta mata ko nuna mata ba. Wai dama haka aure yake? Haka ake ji? Yake kiyastawa a ransa. Hakan yasa bata gama sakewa da shi ba. A hakan ya san bata gama sakewa da shi ba. Bai san wani matsayi ta bashi cikin zuciyarta ba baya ga matsayin miji. Sarari yake nema wanda zai zauna ya dasa mata zazzafar soyayyarsa cikin zuciyarta, don har yau bai san a wanne rank ta bashi ba. Sai da ta gaji da shirin ta waiwayo ta dube shi. Yana sake hucewa, yayi kuma na jiran ka. Eh, jira dama nake ki gama yajin aikin kallo na din sai na sha, ya faɗa yana kai kofin bakinsa. Sai ta kautar da kanta tana murmushi a ɓoye. A haka sai ka rantse bai iya magana ba sam, amma idan ya yanko ta a natse sai ta tsaya maka. Ta baya ta ji ya riƙo ta ya manna ta da jikinsa cikin saitin kunnenta. Me zan samu? Ya faɗa yana duban wani kwantaccen gashi da ke wuyanta mai santsi. Shiru tai tana tunanin me yake nufi, ganin bata ce komai ba sai ya ɗora. Zan wuce, kada ki fiye fita wajen gidan nan. Cause na san akwai baki da yawa da za a iya yi kwanakin nan, okay? Kai ta gyaɗa tana jin wani irin babu daɗi. Sakinta yayi sanda wayar shi ta soma ruri. Ya duba ya ga yaya Adam ne wanda ya gama shirinsa, shi kaɗai yake jira. Ya tsammaci ma shi zai riga shi gama shiryawa kamar yadda aka saba. Sai gashi wannan karan Almustapha yana son ya makarar da su. Juyawa yayi a hankali za ya fice, sai ta biyo bayan shi cikin sanyin jiki ta ce, a dawo lafiya, Allah ya tsare hanya, a gaishe min da baba. Saƙon yayi masa daɗi, sai yayi kamar zai juyo, sai kuma ya fasa ya amsa da okay yana ficewa. Bayan shi tafi da kallo, bata taɓa ganin mutumin da kayan Hausawa suka masa kyau har haka irinsa ba. Haka kawai take jin ba daɗi, wani yanayi na shigarta. Ƙarfafa jikinta ta yi ta gyare ko ina tsaf, sannan ta yi wanka tare da yin madaidaiciyar kwalliya, ta yafa wadataccen mayafi ta fice wajen su Ummi. Sai da ta shiga ta gaida gidan, babu laifi ya sake cika. Ga jikoki nan sun soma halartar gidan. Yaran Huda, Anti Farida da 'ya'yan Adam, yaran kishiyar Ni'ima da ta taho da su. A wajen mama ta haɗu da Na'ima, fuska sake suka gaisa. Hira ta ɗan gudana tsakaninsu. Hakanan Ni'ima ta kwanta wa Sumayya kamar yadda Sumayyan ta kwanta wa Ni'ima. Daga bisani ta ce bari ta je wajen Ummi. A can ta tuƙe wajen Ummi, cikin siyasa Ummin ke janta ta hira. Tana son ta ji ya zaman nasu yake. Sosai ta yi ƙoƙarin nuna mata komai lafiya yake. Hakan ya sake faranta ran Ummin matuƙa. Sai ga Amira da Azahar gidan ranar sun ga taɓara. Tunda ta ji labarin yaman ɗin sun tafi Jigawa ta ce sai ta taho. Ya Sef ya iya da taɓara, haka ya barta, amma da sharaɗin wuni kawai za ta dinga yi ta dawo. Wani baki ɗaya ya zo wa Sumayya cikin sakewa, hankalinta kwance, babu gilmawar Isha sam, bata san ina ta yi ba, bata san me ke faruwa ba, don haka babu abin da ya zo ranta game da Isha. Bata koma sashen ta ba sai bayan Isha. Kasa zama tai, baki ɗaya sashen nata yayi mata babu daɗi. Hakan ya sanya ta koma neman ƴan kwana. Da fara kowa ƙi yayi saboda sashen ba wajen zuwan kowa ba ne. Daga baya daga mai sashen har uwar gidansa ba masu jan jama'a ba ne. Humaida da Humaira suka ce sai sun je, hakan ya sanya Nadiya da Yusra bin su suma. A ɗakin gadonta na ƙasa ta sauke su, hakan ya ɗebe mata kewa matuƙa don suna tsaka da hira bacci ya kwashe su. Washe gari Ummi ta danƙa mata kayan fitar biki kamar yadda ta yi wa Ni'ima, Fahariya da Su'ad. Haka Ummin take, duk wani sha'ani idan ya taso sai ta yi wa jikokinta da 'ya'yanta kayan fitar biki. Mace ce mai hannun kyauta, hakan ya sanya mutane da dama ke jin daɗin zama da ita. Kowa takan masa ɗinki ne daidai da ra'ayinsa ko abin da ta ga za ya dace da shi. Godiya sosai ta yi wa Ummin har ta so tafi wanda Ni'ima ke mata. Ɓangaren ta ta koma ta ɗora girki. Karo na farko girki ta yi musu mai shegen daɗi wanda ya janyo wasu ma ɓangaren nata. Ta ɗiba wani da kanta ta kai wa Ummai. Ba ƙaramin burge ta abincin ya yi ba. Ba shakka Almustapha ya dace, ya samu macen da suka jima suna masa addu'ar ya samu. Godiya ta dinga mata har hakan ya bata kunya. Har gidan wanda ke musu ɗinkin ya zo ya karɓi dukkan ɗinkunan su wanda zai gama musu ne a kwana 2 kacal. Abinka da kuɗi ƙara magana, shi dama ɗinkin shi na manya ne, manyan mutane yake wa ɗinki, sai dai fa babu saɓa alƙawari. Kamar ƙaramin kamfani ne, yana da ma'aikata, kowa da abin da yake haɗawa, wani hannu, wani gaban riga, wani bayan riga, wani kalmasa, haka dai da sauransu. Laila, Khalifa, Hafiz da Minal duka sun shigo. Ta rasa yaya za ta yi da Laila, ta addabe ta, duk bayan mintuna sai ta tanka ta.
Wai wallahi an sha da mami da bata zo ta ga yadda 'yarta ta koma ba. Dan Allah Khalifa, zaka ce anti Sumin mu ce wannan? Da yake shi ma uban magana ne, sai ya biye mata suka yi tayi dariya ta sha ta tago da Allah. Bata san sanda Lailan za ta daina shegen surutu ba haka. Anti Dije ce ta ki shigowa, ta dinga kiran layinta tana ƙorafi, amma sai dai ta yi dariya ta ce za ta shigo. Gashi ta babu damar fita tunda bata sanar masa za ta fita ba, haka kuma kunya take ba za ta iya kiran shi ba. Ranar Laraba mai kunshin da ke wasu Ummi ta zo har gida, ɗaki ne babba aka ware a can bayan gidan, a nan take zama idan ta zo musu ƙunshi. Umman da kanta ta sa aka kira mata Sumayya, ta ce ta shirya za a yi mata ƙunshi. Ƙarfe 4 na yamma aka gama mata baki ɗaya ja da baki. Kowa ya san yadda lalle ke yi wa farin mutum kyau, walau ja ko baki, kamar ka cire hannun saboda yadda ya zaunu ya zauna sosai kamar ɗora shi aka yi. Ita kanta Umman sai da ta ce masha Allah, ta dubi Sumayyan tana cewa ki je kin yi baƙuwa, Umman Khalifa sai yau ta ga damar zuwa. Farin ciki ya cika ta, bata iya tsayawa ta ƙarasa cire lallen na hannunta ba, sai ta miƙe ta nufi sashen nata. Da gudu ta ƙarasa ta rungume Anti Dijan sarkin kuka har ta soma tara ƙwallar. Awo, ashe har yanzu biki girma ba Sumayya, ina ga tare za ku daina kukan ƙuruciya ke da Abdallah da alama. Sai ta saki antin tana dariya, ɗaki suka shige da Anti Dije, farin ciki fal zuciyarta. Kallo ɗaya za ka yi wa Sumayyan kasancewa kwanciyar hankali ya fara samuwa. Kasa gaya wa antin komai ta yi, sai take jin kunyarta. To ita ɗin ma bata damu sai ta ji ba, ta dai sake jin hankalinta kawai. Sun jima tare kafin antin ta fidda wasu kayayyakin gyaran jiki ta bata. Hajiya Lami ta kawo mun su, suna da tsada amma akwai kyau. Wannan wata haɗaɗɗiyar dilka ce, kwana 2 kaɗai zaki amfani da ita zaki ga yadda zaki sauya, da kanki zaki neme su nan gaba. Sai wata gumbar aya ta kankana da ta dabino da madara, saboda daɗinta da garɗi tuni Sumayyan ta kusan cin rabi. A haka suna zaune suna hira, riƙe antin tai sai da aka yi sallar magariba sannan ta tafi. Kasancewar ɓangaren nata babu kowa, duka suna gidan amare sun je musu kamu. Sai da ta yi sallar sannan ta janyo kayan dilkar ta soma haɗawa tana faɗin bari ta gwada. Ta gama tsaf ta shafa jikinta, bayan awa ɗaya ta murje ta shiga wanka. Ba shakka mai kyau ce, haka ta dinga faɗi a ranta yadda fatar ta sake wani santsi bayan nada. Su Humaida ba su shigo ba sai wajen 9:30. Har ta shirya za ta kwanta ma, yau ba ta jin ƙwarin jikinta sosai. Tun safe tunanin sa ya dinga kawo mata caffa. Tun da ya tafi bata ji muryarsa ba. Akuyar ɗaure ta samu sake, yau mun wata ya wallahi. Wannan muskilin mijin naki baina, kuma da ta faɗa tana dariya tare da tsokanar Sumayya. Murmushi kawai ta saki cikin kara da ya kana ta ce ai kun fi kusa. Baki Humaira ta rufe, rufa miki saya mu wace kusar? Ai shi ba shi da kusa, matan shi kaɗai za a iya cewa sun fi kusa. Shekara nawa amma har yau kamar bai san mu ɗin su waye ba. Ko dai ku ɗauki mijinku ku je ku ƙarata. A'a fa, kada kuma a wuce gona da iri, inji Sumayya cikin zolaya. Dariya suka sanya baki ɗaya, kusan wannan hirar ce ta sake ɗauke mata hankali. Cikin dare baccin nata ya katse, ita kaɗai ta dinga juyi saman gadonta tana kallon yadda su Humaida ke baccin su hankali kwance. Wayarta ta janyo tana dubawa, babu wani abu sabo tattare da ita, sai ta samu kanta da lissafin awannin da suka rage gari ya waye musu.